Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 41. Me kike kallo ne? Raurau da idanu ta yi tare da cizon labbanta. A zuciyarta ta ce, "Idonka nake kallo." A fili kuma ta ce, "Ba komai." Sai da kika gama zagi na sannan zaki bani amsa? Ka ji mutum da sharri. Ta furta ƙasan zuciyarta. Ta so ki je ɗakin mami ki karɓo min saƙo ki kawo min nan ɗaki. Ina jiranki. Ya yi gaba ba tare da ya jira amsarta ba. Cikin tsananin tsoro take juya kalaman amso saƙo a ɗakin mami. Jiki a sanye ta kashe tibin. Kana ta miƙe babu ƙwari, tunani fal a ranta irin cin fuskar da mami za ta mata. Tana bin sawun hanyar ɗakin mami, zuciyarta na harbawa da ƙarfin tsiya. Daidai mashigar ɗakin ne ta tsaya domin tana jin kamar waya mami ke yi daga cikin ɗakin. Ita kuwa Allah ya mata ɗan banzan kunne mai jin magana komin yadda aka sassauta murya. Cikin tsananin fargaba take sauraron mami, jin tana faɗin, "Wallahi sai na kashe Faridat, sai na mai da ita abun kwatance, wallahi sai na zama ajalin yarinyar nan. Tunda ta yi ƙarfin halin auren ɗana, yarinya mai shegen kafiya kamar Maimuna," ta yi furucin cikin hargowa da dukkan alamu da Madina take wayar. Amatullah sosai ta rikice har jikinta na rawa, kana bakinta na kaɗawa. Aro jarumta ta yi tare da yin knocking ɗin ƙofar. Mami na jin hakan a hanzarta ta kashe wayar da take yi tare da zuba ƙofar idanu, tare da zuwa buɗe ƙofar. Kallon kallo suke wa juna ita da Amatullah. Murmushi take yi, kana tana saƙa abin da za ta mata in har ta kama ta. Ita kuwa Amatullah murmushi take ita ma tana mai faɗin, "Aikin makaro, kuma zan tabbatar miki ke ce za ki faɗi a wannan wasan da za a buga," ta faɗa a ƙasan zuciyarta. "Mami ya aiko ni ne na amso masa saƙo, da fatan kun wuni gida lafiya," ta furta tana kallon mami cikin idanu. "Au, ki ce ya turo ki, babu damuwa, bara in ɗauko in baki." Shiga daga ciki ta yi ta ɗauko jakar kuɗi ta miƙa mata. Amatullah kam kallonta take tana kallon jakar da ke hannunta. Kana cikin sanyin murya ta ce, "Na gode, sai an jima." Daga haka ta juya ta fice. Mami leƙo kai ta yi tana kallon yadda Amatullah ta buɗe ta yi ƙiba. Cikin ranta take faɗi, "Anya yarinyar nan bata ɗau ciki ba kuwa?" Gyaɗa kanta ta yi ta ci gaba da kallonta har ta ɓace mata da gani. Amatullah cikin hanzarinta ta ƙarasa ɗakin inda ta iske Ridwan zaune akan kujerar falon yana mai shan lemo a kofin gilas. Ajiye jakar kuɗin ta yi akan center table, cikin sanyayyen murya ta ce, "Ga saƙon nan daga wajen mai neman ɗaukar raina," ta yi furucin ƙasa-ƙasa. Ɗago kai Ridwan ya yi cikin hasala ya ce, "Me kike faɗa?" Zazzare idanu ta fara, cewa na yi ga saƙon nan na kawo. "Ƙarya kike yi, kar ki ɗauke ni sakarai mana. Ina kallon ki ƙarama, kina min kallon ɗanki ko?" Ya furta a zafafe. Ganin ya taso yana doso ta ne ya sanya ta yin baya-baya tana mai ƙoƙarin shigewa daga ciki. Hannu ɗaya ya sanya ya fisgo ta wanda ya sanadiyyar zubewarsa a ƙasa baki ɗayansu. Daga ɓangaren Barista Sani kuwa cikin kuka yake magana yana faɗin, "A cikin likkafanin nan motsi fa ake yi." Cikin ruɗewa Sanin ya miƙe ya isa gaban gawar yana girgiza ta yana faɗin, "Bata mutu ba, kar ku binne min ita." Ya ci gaba da sumbatunsa. Na kusa da shi kuwa su kansu kuka suka fara suna mai taɓa ta, still dai ba ta motsi, gizo kawai take musu. Cikin kukan da ya sanya su suka haɗa hannayensu wajen ɗaukar gawar. Shi ko Sani bin su ya yi a guje yana mai faɗin, "Na ce muku ba ta mutu ba, ina za ku kai ta?"
Gabaki ɗaya wajen aka ɗauki salati. Mahaifiyar Hadiza cikin kuka mai gunji take faɗin, "Allah ya sani, kuma ni ma na sani, ke mutuniyar kirki ce, biki taɓa min wani abu ba na ganganci. Burinki kullum a sanya miki albarka. Duk wahalar da na sha da ke Hadiza, na yafe miki duniya da lahira. Na san kin mutu tun a ganin farko da na yi miki ɗiyata. Insha Allah kin mutu ‘yar aljanna." Mai da kallonta a kan Sani ta yi, tana mai jin ƙaunarsa da tausayinsa. "Sani, rashin yarda da Hadiza ta mutu, kana nuni da cewar baka yarda da ƙaddara ba. Daman Allah ya ƙaddara Hadiza ba za ta ƙara kwana a duniya ba a jiya. Ka yi tawakkali, ka share hawayenka, ka je a sallace ta da kai. Sannan a saka ta a gidanta na gaskiya da hannunka a ciki." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Hakan ya sa ‘yan uwanta suka kama ta tare da shigar da ita daga ciki. Sani kuwa ji yayi kamar zuciyarsa za ta fashe. Kallon makarar yake ana fita da ita, cikin hanzari ya bi sahunsu tare da sanya hannunsa ya kama makarar domin kaiwa inda za a sallace ta. Ɓangaren Amatullah, zaune a cikin aji cike da mamakin wai yau ita ce cikin ɗimbin ɗaliban nan, sannan ita ce yau aka kawo da sunan neman ilimi, duk da ta san Fafi bai barta da duhun jahilci ba. Amma yau ta kasance babbar rana ne a wajenta. Cikin jin daɗi take kallon ɗaliban da ke zazzaune kusa da kujerarta. Murmushi ta sakarwa wacce take kallonta, ita ma maida mata da murmushin ta yi. "Baiwar Allah, na ga ke baƙuwa ce, kuma na lura kina da yawan fara'a. Wallahi haka nake son na ga ina da ‘yar uwa mace." Ƙarashe zancen nata. "Sunana Ummul Kairi, ke fa ya sunanki?" "Sunana Faridat, ban taɓa yin ƙawa ba, don haka na amince da ke 100%," cewar Amatullah tana murmushi. Hannayensu suka haɗa wuri ɗaya suna mai ɗaukar wa junansu alƙawarin zama na amana tare da riƙe sirrin juna.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Malamin da ya koyar da su ba ƙaramin tafiya da imaninsa Amatullah ta yi ba. Lokacin tashi na yi, cikin mamaki malamin yake kallon jami'an tsaro wajen su uku sun zo suna mai tambayarsa ko ya gama darasin domin za su tafi da Faridat Fafi. Amatullah tana ganin su ranta ya ɓaci. Ƙawarta Ummul Kairi cikin mamaki ta ce, "Faridat, dama wa'annan jami'an ke suke jira? Tun da aka shigo class suke zarya a makarantar nan, da dukkan alamu ba su je ko ina ba." Tana kallonta. Eh, ni suke jira. Yaya Ridwan ne akwai shi da takura. Shi ne wai ya haɗo su da ni, kuma fa wallahi ba na so. Da dukkan alamu yayan nan naki yana bala'in ji da ke. Mu ma da haka yan uwanmu suke, ai da mun ji daɗi wallahi, cewar Ummul Kairi. Ƙasan zuciyar Amatullah ke magana tana faɗin, ai baki san dawar garin ba ne, da baki yi wa kanki fatan samun irinsa ba. A fili kuma ta furta, kuma naku suna nuna muku soyayya, kawai lura ne ba ku yi ba. Fita daga ajin suka yi dukkansu, suna mai kallon junansu cikin so da ƙauna, har bakin mota suka isa. Ummul Kairi kallon lambar motar take, ganin an saka Mai Nasara sai ta shiga duniyar tunani. Tana son gano wanne Mai Nasarar ne tukunna. Ganin Amatullah za ta shiga motar ne sanya ta sakin murmushi tana faɗin, "To ‘yar gidan Mai Nasara, Allah ya sauke ku lafiya. Ni ma nan zan ɗan jira direba ne, yau na ga yayi latti." Murmushi Amatullah ta sakar mata tana mai bata hannu. Kana wani jami'i da ke tsaye ya rufe motar kafin shi ma ya shiga kusa da direba. Shi kuma ɗaya ɗan sandan kan babban mashin ya hau yana gaba, motar tana take masa baya. Ummul Kairi ta daɗe tana kallon motar kafin ta je neman ƙannanta da ke cikin makarantar domin su haɗa kansu kafin isowar direba. Can ɓangaren Ridwan zaune a ofis ɗinsa yana juyi akan kujera, AC na dukansa. Kana idanunsa na kallon TV da ke maƙale a jikin bango. Cikin damuwa yake juya kalaman ƙarfin iko akan zai aiko masa da gawar Asiya in har bai yi belin yaransa da Amatullah ba. Yatsarsa ɗaya sanya a baki yana ƙara nazartar kalamansa.
Knocking aka yi, hakan ya sanya shi mai da kallonsa akan CCTV da ke maƙale a sama ya yi. Hango Dr. Abdullahi ya yi shi da abokin Umar, hakan ya tabbatar masa sun zo ne akan neman belin Umar ɗin. Knocking da sakatariya ke yi ne ya samai da kallonsa akan ƙofar shigowa. Ta ƙaraso cikin shigarsu na 'yan sanda. Sara masa ta yi, kana take sanar masa da waɗanda suke wajen ƙofar. Shi kam gyaɗa mata kai ya yi, alamun suna iya shigowa. Fitar ta ke da wuya sai ga su sun shigo. Kallon kallo Ridwan da Dr. Abdullahi suke wa juna, kana ya nuna musu wurin zama yana mai kallon abokin Umar da ke sanya cikin farar jallabiya. Shi kuwa Dr. Abdullahi ya sanya babbar shardarsa gizna tana sheƙi da walwali mai kalar ruwan ƙasa. Musabaha suka yi cike da girmamawa, haɗi da gaisawa da mutuntaka. Ridwan kuwa cike da kamala ya ɗauki gilas ɗin da ke gabansa ya sanya a idanunsa. Kana ya fara duban fayil ɗin da ke gabansa, ya fiddo da wata farar fefa. "Nan za ka sanya hannu a kai, kuna iya tafiya da shi, mun sallame shi," yana mai miƙa masa fefar. Hannu na rawa Dr. Abdullahi ya karɓa. Biran da ke gaban aljihun rigarsa ya ɗauko, ya sanya hannu a kai, tare da mai da fefar hannun Ridwan yana murmushi. "Mun gode ƙwarai da gaske, wannan ya tabbatar mana da kayi gadon halin karamci irin na mahaifinka. Allah ya ji kansa da rahama," ya furta yana sharar ƙwalla. Ridwan a ƙasar ransa ya furta da amin, kana a fili kuwa kallonsa yake cikin nutsuwa da kamala ya ce, "Dr. Abdullahi, na gode da addu'a, amma ka sani na san alaƙarka da mahaifina, kuma wannan yaron ya fita ya ɗan ba mu wuri." Ko kan ya gama rufe baki har Aminu ya tashi tsaye ya nema hanyar fita daga ofis ɗin. Suna kallon fitarsa, Ridwan ya yi murmushi mai ƙara masa zallan kyawu, kana ya ce, "Kana tunanin zan kasa tambayar mahaifiyata alaƙarka da mahaifina? Ta gaya min komai, ta gaya min yadda ka zama babban maƙiyinsa, wanda zargin da ake yi maka ne ya sa ka bar ƙasar baki ɗaya, ko gaisuwa baka zo ba, ka san an yi hakan ko?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da a gida nake, da na fito maka da hotunan mahaifinka da ni, da kuma yadda muke da kyakkyawar alaƙa. Na san duk sharrin Saratu, daman ita ce silan da ya sanya na bar ƙasar. Zan iya tabbatar maka da komai in har ka bani damar hakan. Kai ka taɓa tunanin duk tsohon shekarun nan ina Justice Haruna yake? Ridwan, na san kana da wayo iya wayo, kuma furucin nan da ka yi, na san ka furta su ne don gano abin da yake rufe wanda baka san su ba. Cewar Dr. Abdullahi yana mai goge zufa. Kai, ka yi shiru, saboda a gabana aka kashe mahaifina. Ai ni ne na san komai, kuma nake shirin aiwatar da komai. Justice Haruna kuma har yanzu nemansa nake, kai kanka ka san duniya ma neman shi suke, kuma ya zo ya bar iyalansa, babu wanda ya san yana raye ko yana mace. Tashi tsaye ya yi, yana mai zagaye kujerar da Dr. Abdullahi ke zaune a kai. Kana ya fesar da numfashi tare da juyowa yana kallon Dr. Abdullahi cikin idanu. Dafa kujerar da yake zaune a kai ya yi yadda ka san zai faɗa jikinsa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Idanunsu tsargewa suka cikin na juna. Yanzu babban burina shine ƙanwata ta dawo gida. Sannan ina son ka shirya, za mu yi zama na musamman ni da kai, kuma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zan gayyace ka gidana domin yin wasu gwaji a kanka. Yanzu kana iya tashi ka tafi. Akwai masu son shigowa, za ku iya tafiya da Umar ɗin. Ku je gun sakatariya ta ba ku ƙaramin fefa, wacce za ku je can ku nuna kafin a bar shi ya fito. Ƙara komawa mazauninsa ya yi yana mai kallon Dr. Abdullahi da ya tashi cikinsa a sanyaye. Musabaha suka sake yi a karo na biyu, sannan suka yi sallama. Ridwan kuwa kallon bayansa yake yi har ya fice daga ofis ɗin. Ɗaukar wayarsa ya yi ya danna wa Mansur kira, kana yana mai son tabbatar masa a yau ɗin nan zai je ya ɗauko Asiya. Wayyo Allah daɗi, ko zan iya raka ka mu je tare?
Domin sai na mari ƙarfin ikon nan, cewar Mansur daga can ɓangaren. A'a, ni kaɗai zan je, babu ko jami'i ɗaya. Mansur da ke zaune a ofis ɗinsa cikin ruɗewa ya ce, "Haba Ridwan, me yasa baka ji ne? Ta ya za ka je kai kaɗai su kashe ka? Ka san komai suna iya aikatawa ko? Idan na mutu lokaci na ne ya yi." Ya katse kiran. Dan sam bai son Mansur ya hana shi tafiya. Yana kallon kiran Mansur yana shigowa ya ki ɗaga wayar, yana mai taune lips ɗinsa. Sai ƙarfe 6 na yamma Ridwan ya tashi daga wajen aikinsa. Cikin kasala yake tuno ƙanwar babansa, ya san yanzu haka ta iso tana gida. Cikin hanzari bai tsaya ɓata lokaci ba, ya yi hanyar gidansa, yana tuƙi yana tuna abin da ya faru tsakaninsa da Amatullah. Tsaki yake jerowa akai-akai. Amatullah kuwa tare da su Anisa da Amina da Dumbaru suka shirya girkin abincin Hajiya Falmata. Kana aka kai mata kan dinner table aka ajiye. Suna gama aikinsu dukkansu kowannensu ya je ya yi wanka. Anisa har ɗaki ta raka Amatullah tare da ajiye mata nata abincin. Sannan cike da kulawa ta tsaya ta yi mata simple make-up bayan ta yi wanka. Kayan da za ta sanya ita ce ta nuna mata yadda ake yin kwalabu. Ganin yadda ta yi kyau ne ya sanya ta faɗin, "Wow, wallahi antina kin yi kyau fa, yayana ba zai gane ki ba." Ta furta tana mai ɗaukar hoto. Amatullah kan kunya ne ya kama ta, ita kuwa Anisa tana jin ƙarar shigowar motarsa ya sanya ta cikin dabara ta ce, "Yawwa, antina, don Allah taso mu je compound ɗin gidan nan, ki taya ni kwashe shanya." Amatullah kam babu musu ta ce, "To mu je." Gaba ta yi, Anisa tana take mata baya. Suna fita farfajiyar gidan. Anisa na hango Ridwan, a guje ta koma ciki tana sakin dariya. Daman burinta bai wuce shi ne take son ya fara ganin kwalliyar Amatullah ba. Amatullah ƙoƙarin waigawa take tana faɗin, "Ina kayan suke?" domin ita bata ga komai ba. Carab idanunsu suka tsarge cikin na juna ita da Ridwan. Jingine yake jikin motarsa, hannayensa duka biyu suna cikin aljihun wandonsa. Kallonta yake daga sama har ƙasa, ita kuwa cikin ruɗu da tsoro ta fara ƙoƙarin komawa daga ciki. "Dakata," shine kalmar da ya hanzarin furtawa daga bakinsa. Yana kallon yadda ta waigo tana mai sauke idanunta ƙasa. Numfashi ya fesar tare da ƙara kallon kalan kayan da ke jikinta. Material ne blue black. Ta sha ɗinkin doguwar riga wacce ya kama mata saitin ƙirjinta. Ɗaurin ɗankwalin Zahra Buhari ne a kanta. Sauke idanunsa daga kallon nata ya yi, yana mai nazarin kalaman ƙarfin iko da ke masa zarya cikin kwanyar kansa. "Zo nan," ya furta yana mai kallonta. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta, cikin tsananin tsoro take taku kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ɗan nesa da shi ta tsaya, bugun zuciyarta yana ƙara tsananta. "Haruna wanda na gan ku a mota tare, gidan da yake zaune, nake son ki min misalin yadda gidan yake. Shi kaɗai nake son sani." Yana mai fiddo da hannunsa daga cikin aljihun wandonsa. Sosai ta rikice jin wai gidan Haruna za ta kwatanta masa. Shin Haruna ya cancanci ta ci amanarsa wanda ya ba ta yarda har ya ɗau maƙudan kuɗaɗe zai je domin biya wa Salim kuɗin aikinsa, amma shi Ridwan ya yi sanadin rashin faruwar hakan? Ko yanzu wanne hali Salim yake ciki? Ina magana kin yi shiru, ko ba za ki min bayanin yadda gidan yake ba? Ban tambaye ki unguwa ba, kuma da alamu akwai munafunci a tattare da ke. Yana mai haɗa rai tamau. Cikin ruɗewa take faɗin, "Ni ban san yadda zan faɗa ma." Shiru ta yi sakamakon dakatar da ita da ya yi da hannunsa. Ransa ɓace yake kallonta. "In har kika sake kika min ƙarya, sai kin yi nadama, kuma sai na sa an ƙona gidan. Ko kin san cikin gidan akwai ɗaruruwan mutane? Ko kin san cikin gidan akwai kasuwa? Ko kin san cikin gidan har makaranta akwai? Ko kin san cikin gidan akwai teloli da masu sayar da kayan abinci?" Raurau da idanu take kallonsa, banda inna lillahi ba abin da ke fita daga ƙaramin bakinta. Yanzu yana nufin sai ya ƙona mutanen cikin gidan nan? Kenan ya san yadda cikin gidan yake? To kuma me yasa yake son na masa bayanin yadda tsarin gidan yake? Ta ɗaga kai tana kallonsa. "Eh, duk abin da kike tambaya cikin zuciyarki gaskiya ne. Ina son sanin komai." A ruɗe take kallonsa, banda rawa babu abin da bakinta yake.
Please, don Allah kar ka kashe kowa. Ka faɗa min me kake son sani, zan gaya maka. Don Allah na roƙe ka. Haruna shine mutum na farko da ya taimaka min lokacin da wani ɗan iska yake son ya min wayo. Tana mai matsa yatsun hannayenta. Ban ce ki ban tarihi ba, kawai amsar tambayar zaki bani, kuma in ya wuce minti 2 to bana buƙata. Sai ki kasa kunne, ki yi kallon yadda gidan za su ƙone. Yana kallon yarda duk ta jiƙe da zufa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.